Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 070372800.
To madalla masu kallon barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Idan kuna bibiye da mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, a farkon shirin mun karanta muku wasu kanunin jaridun mu daban-daban na safiyar yau, inda yanzu mun shigo zagaye na biyu inda za mu yi sharhi akan wa'innan kanun tare da baƙonmu. Barkanmu da dawa.
To Fa'iza, barka dawa. To masu kallon mu, a daidai wannan safiya mun karɓi gogarma kuma fitaccen ɗan jarida a Najeriya, wato Malam Aliyu Shamaki, wanda ba bako bane ba a cikin shirye-shiryenmu na wannan gida, ba ma wannan sharhi na jaridun kawai ba. Malam Aliyu Shamaki, barka da shigowa.
Barkamu da wannan lokaci.
Barka da shigowa.
To, masha Allah. To mu fara da wannan kashe-kashe na 'yan bindiga da ake ganin kamar da an ɗan samu sauƙi, amma yanzu kwanan nan sai gashi nan kwatsam jihohin Niger da Kaduna har ma da Taraba gashi nan a kashe-kashen ya dawo birjik, har ma ana magana cewa a Katsina, a jihar Niger, saboda ƙin biyan haraji da aka yi, sun yanka kuɗaɗen haraji a ƙauyuka ba a biya ba ko an yi jinkiri, suka je suka dira inda har akwai wato hakimai ma wajen guda huɗu da aka kashe, aka kama waɗansu. Wannan ina ake tunanin, ko da yake koyaushe ita hukumar zaɓe tana cewa babu gudu babu ja da baya za ta yi wannan zaɓe, ya kake kallon kwanaki kaɗan ba su wuce 60 ba a gudanar da wannan zaɓe na shugaban ƙasa, ana ƙara samun hare-haren 'yan bindiga? Wannan zaɓe ko zai yiwu?
Da iko Allah, insha Allah zai yiwu. Da farko mu koma baya da mu 'yan Najeriya da muke jiran gwamnati ta mana adalci, ta tabbatar da zaman lafiya, da su waɗanda suke da ɗamara, waɗanda suke kan aiki, su ma 'yan Najeriya ne da suke so ai za su yi gwaninta su tabbatar da cewa sun karɓi kambunsu na ɗamara ɗin, da ita kuma kanta gwamnatin da take jagorancin ƙasar da al'ummar ƙasar, dole ne mu rinka koma baya mu ɗauka Najeriya nan ne muka tabbatar da cewa mun shekara 62 da samun 'yanci, kuma muke da wato masu tsaro da ake aransu a ƙasashe da dama domin gwanewarsu da ƙwarewarsu akan ɓangarori da dama na tsaro.
Gaskiya sosai.
Kuma sai aka ce yau cikin kusan shekaru 18, 19 na Najeriya, wai ana wani 'yan wasu ƙayar baya suna tada ƙayar baya, har ya zuwa yanzu ba a gano wadda suke yi ba, ko kuma wadda suke yin ba a gurfanar da su an hukunta su, a kotun ƙasar ta yanke musu hukunci kuma an ga hukuncin ya tabbata ba, ko kuma a'a, jami'an tsaro da suka kamo su ba su bayyana wane da wane su ne wanda muke tunanin 'yan ƙanar baya da ake suka yi suna suka shahara, ga su a gaban 'yan jaridu kowa ya gansu. Misali, bari in fara baka misali, mu ɗauka Boko Haram, ita ce wadda ƙasar nan ta jijjiga tun bayan yaƙin Biafra. Ba a sake samun wani abin da ya jijjiga ƙasar nan na cikin gida irin Boko Haram ba. Amma bai hana an yi zaɓe ba. An yi zaɓe a lokacin da ake so a yi zaɓe, kuma zaɓen ya yiwu. Jihohin da ma suka fi tashin hankalin an samu an yi. To amma har yau aka je ga yanzu, sai dai cewa aka yi Shekau ya kashe kansa, jami'an tsaro ba su kamo shi ba, duk da ƙwarewa irin da muke da ita, duk da irin kuɗaɗen da majalisa take saka hannu ake fitarwa don sayan kayan aiki, duk da kuɗin da ake kashewa don sayan jiragen sama, duk kuɗin da ake kashewa don gayyato kamfanonin sadarwa, ya zamto ƙasar tana da tsarin communication, wato sadarwa ingantacce, yadda idan ɗan ƙasa ya laifi za ta gano wanda ya laifi. Yau a cikin waɗannan shekaru da na lissafa maka kaf, gwamnatin Najeriya ba ta taka wa ɗan Najeriya biyan buƙatarsa ba. Da wayan Najeriya da kamfanonin nan da suke ma'amala da Najeriya nan, su ne ake karɓan kuɗin fansa, su ne ake bugawa an sace ɗan uwanka, su ake bugawa ta cikin yanar gizon waɗannan network ɗin ake bugowa, ake turo hotunan wato gallaza wadda aka cafe ko kuma wadda Boko Haram ta kama. Kuma muna da kamfanoni, wato hukumomin sadarwa da suke kula da waɗannan abubuwan. Har yau ɗin nan ba a cimma wato abu na zahiri wadda ɗan ƙasa zai gamsu ya ce yana da sashin tsaro da yake tsare shi ba. Idan sashin tsaro ya koma cewa ok, zai ci gaba da yin wasu abubuwansa ba tare da jama'a sun sani ba, to mutane ba su gamsu ba, to cece kuce zai shigo cikin ƙasa. Idan cece kuce zo, sai a ga mai ɗamara ashe ma ba aikin komai yake ba, kuma ana ɗiban kuɗin ƙasa ana bashi. Sannan a sashin tsaron nan ba 'yan sanda kaɗai muke da su ba. Kai, dimokuraɗiyya ake yi yau, soja yana waje, wanda a tsari in ana dimokuraɗiyya soja yana ciki, amma saboda yadda rikicin ƙasar ya zama, sojan yana waje kuma ana dimokuraɗiyya. Sannan wannan ɗin tasgaro ne a shugabancin ƙasa. Sannan wanda
Kamar ya kake nufi da ana dimokuraɗiyya soja?
Ai idan ana mulkin dimokuraɗiyya ba mulkin soja ake ba. To soja yana bariki.
Eh, haka ne.
In kaga soja ya fito, to wani yaƙin ƙasa da ƙasa ne.
Haka ne sosai.
Amma yau a Najeriya soja yana kan hanya, soja yana fagen fama, soja yana da shi ake damawa da su ake kaza. Sannan su 'yan siyasar suna kallon haka kuma ana tafiya haka. Ashe kaga idan ka kaddara daga lokacin da a 'Yar'Adua yake mulki zuwa Jonathan zuwa shugaban kasa Muhammadu Buhari, ana mulkin soja, kuma sojoji suna waje, ba a murkushe cikin rikicin kasa cikin gida ba, anya yaya duniya za ta kalle mu? Sojojinmu ba su iya aikin ba ne? Ko a'a, ana so a ce da hannunsu ne a cikin mulkin, a cikin wannan ta'annati?
Ana zargin.
Ko kuma ana so a ce gwamnatinmu ne ba ta da ƙarfin mulkin da za ta iya murkushe wannan abin?
A'a, ina.
To ɗan Najeriya na buƙatar wannan amsoshi, musamman wanda suke kan jagoranci.
Ba shakka.
Babu kujera ɗaya ta siyasa da bata samu nasarar ɗarewa aka ce yau sanata ɗaya bai zo ba saboda ba a yi zaɓe a ƙasarsa ba, saboda a yankinsa ba, saboda ana rikici ko ana sace mutane. A Najeriya babu wannan jihar, babu wannan mazaɓa. Amma a Najeriya yau fa ta kai a arewa babu gurin da ba a zama ana ɗarɗar. To idan har ƙuri'a ta fito a wannan gurin, me ya hana zaman lafiya a gurin?
Gaskiya ne.
Sannan mun ga inda 'yan majalisu suka rinka kumfar baki a majalisa suna cewa su fa al'ummarsu. To amma me aka taɓuka? Mun ga inda 'yan majalisa suka rinka kiran mutane suka ƙi zuwa majalisa. Mun ga inda aka zo aka rinka shigowa majalisa ana wasan kwaikwayo, a kama mutum da badakala, wani ya suma. Mun ga wanda aka kira su suka ƙi zuwa. To wannan gwamnatinmu ne take nuna wa idan duniya ta gaza, ko a'a wani abu ne ake kashe mu raba? Idan kashe mu raba ne, wannan gwamnatin da ikirarin maganin cin hanci da rashawa ta zo. Idan ɗan Najeriya bai gamsu da cewar ba a bashi tsaro ba a daidai waɗannan shekaru, to su waɗanda suke da ɗamara su wa kansu ƙiyamar leli, su gano darajar rigar da take kafaɗa su, su yi wa ƙasa aiki. Ko da gwamnatin kuwa tana nema ta ƙi ba su wasu biyan bukatu, idan kuma gwamnatin ta ba su biyan bukatu, ita ma ta yi cara ta ce ta ba su, saboda ɗan ƙasa ne yake ƙorafi.
Me ake zaton zai faru Za a iya murƙushe 'yan bindigan nan kafin zaɓe, ko kana ganin dai cikin wannan cuku-cukun za a iya yin wannan?
Biyan buƙata zai jawo a murƙushe wannan abin.
To.
Domin da biyan buƙatar talaka ne da babu wannan abin.
Amma tun da buƙatar su ce.
To a watakila yanzu bukatun 'yan siyasa zai sa a murƙushe wannan abin, musamman mazaɓar da suke da ganin cewar idan ba su murƙushe ɗin ba, watakila ba za a yi zaɓen ba. Ina fata ka fahimci magana da na dunkule a nan. Watakila don biyan bukatun waɗanda suke yankin don su ci kujerun da suke yankin, watakila za su jawo zaman lafiya a waɗannan yankuna.
To.
Domin dai yanzu an shekara da shekaru ba a murkushe ɗin ba.
Ƙwarai.
Shekara 4 yanzu ba mu ji kiris na rana ɗaya da aka samu cewar an murkushe gurin nan ya yi can ba. Abin takaici, idan ka ce wayar ɗan da ƙayar baya ba ta cikin rijista, wayar wadda aka sata tana cikin rijista. Malam, za a kira wayar mutumin ai kwana da kwanaki ana sada communicate tsakaninsu.
Dama ba su yi ma da wayar su ai da ta wacce.
To sai ya zama na ba a gano ina wannan wayar take ba. Laifin nan da ni da kai ban mu da amsa ta tambaya za mu. Laifin nan na hukumar kula da sadarwar ne, ko laifin gwamnati, ko laifin tsaro? Masu amsa su za su ba da wannan amsa.
Ya, amma na ji ministan sadarwa yana cewa ai suna canza waje ne. Kila inda ma ake tsare da shi wanda aka kama ɗin a Sokoto ne, mai wayan kuma yana Taraba.
Idan wayar tana nuna inda ta je, ministan sadarwa ya san inda aka binciki wayar, ba a jirgi ake yawo da ita ba.
Za a iya kama mai magana da waya.
Yawa, in dai ba a jirgi ake yawo da ita ba, masu binciken suka ce ga wayar nan tana Katamfe. To duk inda muka aka kashe mana kuɗin Najeriya aka sai jirage, jiragen yaƙin Najeriya babu inda yake kaiwa minti 30 a faɗin Najeriya bai iya zuwa ban aka tashe shi. To mun ga gurin da aka yi, aka kai wato samame, aka yi awa 2 ana ba ta kashi ana ɗiban mutane.
Ba a ji ɗuriya.
Sannan a cikin jaridun da muka karanta yau, wasu ma fa mashina aka ɗiba ake tafiya da su. Mun yadda kuma Najeriya nan ko da ƙwaya ɗaya ne tana da jirgin sama, ko da kuma ba zai ɗauko wato harsashi ya harbo musu ba, yana da kamarar da zai tashi sararin samaniya ya ce ga sunan suna bin kaza, sun sha kwanan lanho kaza, su ne a kargo kaza, su ne a cikin sabara kaza. A yau duk wannan shekarun sai zamana dole in an saci naka sai dai ka jira sai an kira waya an yi kuɗin fansa.
So,
Sannan yau gashi a Neja, gashi a Katsina, gashi a Zamfara. Sannan jihohin nan sun kai shekaru da dama suna cikin wannan yanayi. Amma an samu an ba da ƙuri'o'i, wato katin zaɓe a wannan yankin an yi shi lafiya ƙalau.
tabbas.
Kada talakan Najeriya koma kallon abin da cewar kawai kujeru ne aka fi damuwa da sahawansu, ba tsaron ƙasa da dukiyar ƙasa yadda tsarin kundin mulki ba.
To Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta.
Aliyu Shamaki, mu je ga batunmu na gaba, wato akan wannan batutuwa na bankin Najeriya. Yanzu kusan kallo ya koma sama ga kwamitin Gudaji Kazaure, ga waɗannan sababbin dokoki, ko da yake babban bankin ya yi ƙari, ga kuma maganar 'yan majalisa, ga maganganun da ake ta yi da duka akan wannan abin nan. Mun ga cewa ma gashi nan bankin ya saka waɗansu bankuna wajen masu asusu wajen 6,000 da wani abu, yana kula da yanayin shiga da fitan kuɗaɗen su. Farko ma tukum, ya kake kallon kwamitin shi Gudaji Kazaure da kuma irin shirun da ake ganin ɓangaren shugaban ƙasa ya yi akan wannan?
Wani ikon Allah, Malam Umaru, shugaban ƙasa na raye, shugaban ƙasa na ƙasar nan. Shugaban ƙasa wala Allah ya ji waɗannan dambarwa zuwa waɗannan satikai.
Ya ma ya yi ta tafiye-tafiye ai.
A duniyar da muke ciki, Malam Umaru, yau idan aka ce an harba bindiga a Amerika, dawo ta yi ƙara ba ta gwamnati ba, killace anguwa ake yi. Kuma shugaban ƙasan ko a jarida ne sai ya yi jaje ko da ba zai fito ba.
Sai an bayyana shi a gaban 'yan jaridu ya yi caji cewar gwamnati za ta ɗauki mataki, za ta yi kaza. Kazauren nan ɗan majalisa ne, mun sha faɗa, kujerar nan tana da girma a idon duniya a gwamnatance, kuma ma ita ce ƙasar, domin majalisa ita ce take musamman a duniyar siyasa. Kuma tana daga cikin kundin tsarin mulki, ɗan majalisar ƙasa shine mai doka da kare ta. Shi fito idan duniya ya ce shugaban ƙasa, ba ma fadar shugaban ƙasa ba, a'a, shugaban ƙasa ya naɗa shi kwamiti. Dubi wannan kalmar, shugaban ƙasa ya naɗa shi kwamiti. Billahi lazi, ko ƙarya yayi, sai shugaban ƙasa ya fito ya ce ƙarya yake yi saboda kada wani ya sake yi, sai zama doka. In kuma akwai kwamitin, sai ce eh, ni naɗa shi kwamitin, amma ya saba, ya yi kuskure ko ya karkace daga abin da saka shi. Wannan ba yadda za mu yi mu wanke a shugaban ƙasa. An yi sati kusan 4 ana dambarwar, ba ji komai ba. Babu yadda za ka yi da wannan. Sannan ba maganar wannan zamanin da muke ciki ba ne wai maganarsa da gwamnan kuɗi ko maganar Kazaure. Maganar ƙasar ake yi. Idan aka tafi haka, wata gwamnatin ta zo, haka za a ci gaba da yi, sai talaka ya gagara ganewa ina kuɗin sa yi. Alaƙar kuɗin nan ita ta jawo yanzu ka leƙa birnin tarayya Abuja, a cike yake makil da jihohi da ƙauyuka, kowa ya rasa gurin da zai ci abinci sai ya zo Abuja. Haka Najeriya za ta tabbata? Alaƙar kuɗin nan ita ta jawo 'yan ƙayar baya, wanda ma bai san ma neman kuɗin ba, yanzu ya tafi yake neman kuɗin ta hanya karkatacciya, yake zaune a jeji yake cewa a kawo masa miliyoyin kuɗi. Alaƙar kuɗin nan yau ita ta sa dalar Amurka ta zama babban kuɗi a duniyar Najeriya. Talauci yake ƙara ta'azzara a cikin talaka. Alaƙar kuɗin nan ita ta jawo yau siyasa in zaka fito takara ta yi tsada, in baka da kuɗi ba ka yi ta ba. Alaƙar kuɗin nan ita ta hana zaman aure a gurin magidanta, ita ta hana cefane, ita ta hana zaman lafiyar lafiya a asibiti. To idan har wannan bata kai matsalar da shugaban ƙasa zai girka kujera ya kira 'yan jaridu ya yi magana an yi wata guda ba, to ɗan Najeriya me ake so ya ci?
Amma Shamaki, ba ana korafi ne akan cewa wannan kwamiti na Gudaji Kazaure ba naɗa shi aka yi ba. Kokwanton da ake shine wannan alkaluma da kwamitin nan yake bayarwa sun wuce hankali, sannan kuma shi kadai ne zai yi ta magana a kwamitin nan, sun kai wajen su takwas a ciki, ba ma shi ne shugaban kwamitin ba.
Idan alal misali yau gyaran gidanka ko akun gidanka ka zo wucewa ta zo ta ce maka ɓarawo ya shigo, abin da ya kamata ka fara yi, ka nemi lungu da saƙo ka kunna fitila, saboda me? Watakila aku ba za ta maka ƙarya ba, tsuntsuwa ce, dabba. To ballantana ɗan adam, ɗan majalisar wakilai. Kalmar fa shugaban ƙasa ya naɗa ni kwamiti ita ta fito idan duwanan talaka. Bakaryaci ne, a'a, ɗan amshin shata ne a cikin kwamitin, wane ne? Kalmar shugaban ƙasa ya shigo, wadda dokar ƙasa ce da talaka shi ya kamata ya karkata kansa.
Amma sakataren gwamnatin tarayya ya fito ya ce fa an rushe wannan kwamiti.
Idan yanzu kaga idan sakataren gwamnati ya fito ya ce an rushe, mai magana da yawun shugaban ƙasa shi ma ya faɗi wata kalma. Yan jaridu nan ba bola ba ne, nan guri ne na isar da saƙo. Sannan maɗingin ɗin ya ji wannan kalaman. Mu dawo mu yi wa kanmu adalci.
Akwai tabbacin ya ji? Saboda yawanci ana cewa
ya kamata wata a'a, shugaban ƙasa baya bacci.
wasu abubuwan ba
Shugaban ƙasa ya tabbatar mana yana aikinsa, don ko kwanan nan da Halilu Ahmad Getso ya je gaban shi, an ji kalaman shugaban ƙasa, har reference ke da kwanaki da kwana da haka. Shugaban ƙasa yana kan aikinsa, yana kan aikinsa, sai dai yana da buƙatar mai kira. Shugaban ƙasa ya dubi dambarwar. Shugaban ƙasa duniya ta yarda mai gaskiya ne da riƙon amana.
Shugaban ƙasa, duniya tana jiran saura wata 5 ya zama na a tarihinka ana karanto abin da aka karanto su Abubakar Tafawa Balewa da shi. Idan mulki ya zo ga irin wannan aski, in ya zo gaban goshi ya fi zafi.
Ya fi zafi.
Wataƙila daga cikin waɗanda ake zargin cewan cabal ne, suna so su azurta kansu kafin a sauka. Wataƙila a'a, wata manufa ce da ba a santa ba, sai shugaban ƙasa ya zo warware ta. Kai kwamitin ma a halasta shi a gaban idon duniya yanzu ana da buƙata. Ya zama wannan ai fadar shugaban ƙasa ta halastar da kwamitin, sannan ga iya inda suka tsaya a bincike, sannan abin da ake cewa kuɗin nan ya wuce hankali, a'a, a ɗauko bayanan shi gwamnan kan gwamnan kuɗin bayanan ne. Sannan akwai abubuwa da ya kamata ka fahimta. Zargin badakalar kuɗi aka yi wasu da su da suƙi aka tattara su. DSS suna da damar bin ba'asi ko da na kwana ɗaya ne, su kiranyi mutum ya yi musu ba'asi.
Na'am.
Mun ga wanda sun suka yi kalamai a sashin wannan tsohon marigayi wanda gwamnan kuɗi da ya fito ya ce ana ƙoƙarin kewaye ja Abuja da rashin tsaro, aka gayyace shi rana ɗaya ya zo ya yi bayani kuma ya karyata karyar da ya yi. Da haka waɗannan abubuwan da Kazaure da shi gwamnan kuɗi, DSS gayyace su, mu 'yan jaridu mu samu ba'asi saboda mu samo gaskiyar maganar nan. Ka duba social media yadda maganar nan fa take ɗaukan salo. Ka duba kafafen yada labaru yadda da maganar nan take salo. Kazaure ya je majalisa, mataimakiyar gwamnan kuɗi ta zo, ya ɗaga hannu ya ce mataimakin kakaki ya hana shi ɗaga hannu, ya haɗa shi ya magana.
Hana shi izini.
Maganganun nan suna ta canza kala akan maganar kwamiti ba kwamiti. Yanzu ba an koma maganar har ma ta shiga majalisa, akwai rikici. So ƙasar tamu ce da mu gaba ɗaya. Ba wanda yake so ya fita wajen Najeriya ya rayu, wanda kuma yake so ya fita wajen Najeriya watakila bai da iyalai ne. Da 'yan jaridu da sashin tsaro da 'yan siyasa da wanda suke kan mulki, mai wa Najeriya hadin jinka. Wannan rikici na kuɗin nan ya haifar da abu kaza. Yau akwai talauci duk duniya, mun yadda Najeriya yanzu akwai talauci a cikinmu. Mun yadda kuɗi baya zagayawa inda ya kamata, rashin tsaro yana zuwa, ana wahal da masu tsaro. Ya kamata su zama a rana ɗaya kes ɗinsu bai fi mutum 10 ba, yau a jiha ɗaya zai ga mutum 1000 an kai su police station. Ɗan sanda yana wahala, DSS yana shan wahala, ya furma da gudu ya je can ya cacibo wancan ya cacibo na, ana wahala da shi. Kuma sashin kuɗi.
Kazaure ya ce ransa na cikin haɗari, ana ƙoƙarin a kana jin za a iya gazgata haka akan wannan kes?
Idan Najeriya ta zama sai kullum sai na fito na ce a bani tsaro, to ina tsaron mu yake? Hakinsa ne a bashi tsaro, ba ko sai ba ya sai ya tambaya ba. Sannan ni na fi tausayin jama'an tsaro a cikin wani abin da yake faruwa.
To saboda
Domin su ba 'yan siyasa ba ne.
Na'am.
Kuma su ne suka yi alkawarin za su kare ƙasar da 'yan al'ummar ƙasa. To fa an zo ana nema aikinsu ya zama dambu baya jin mai, saboda aikin yana nema ya musu yawa. Ɗan sanda ne zaka gan shi bai da na'urar sada communicating a kafaɗarsa. Ɗan sanda ne zaka samu yana ɗauke da bindiga mai nauyi, albashinsa yana korafin bai isa shi ba.
Bai ma ƙoshi ba.
Sosai.
Barikin da yake kwana da iyalansa sun yana ganin cewa watakila in ya sadaukar da kai yana mutuwa ma za a ce iyalansa su fita ya koma su koma wani guri.
Na'am.
Jama'an sojojinmu da suke shiga daji, kana gari kana ƙarƙashin AC, yana can yana jeji yana ƙarƙashin kargo da sabara, yana ganin cewa watakila in ya sadaukar ɗin ba babu wani lambar yabo ma wa 'ya'yansa, babu wata karramawa, kuma aikin ya zo masa yawa. So kuma duk maganan nan da kake ta ji da Boko Haram da wani na sacewa ne kamar akuya, duk akan kuɗi. Sannan ta tattara yanzu ta zo ta yi bakin zare.
Ta bakin Kazaure, an gano wata badakala a asusun bankin kuɗi, kuma an yi wata guda an yi shiru.
To, bayanan Shamaki, bari mu tafi zuwa ga akwai abubuwa da dama har Bauchi ma na so da a ce mun leƙa jihar Bauchi, inda gwamna ke tunanin ko yana zargin cewa akwai manakisar da ake kullawa don a kada shi a zaɓen gwamna da ke tafe, amma dai babu lokaci.
Wallahi
Watakila yayin da muka buɗe lambobi ga maganar ɗaukaka karan a Sheikh Abdul Jabbar duka yana nan, amma lokacin ba zai ba mu dama ba, sai dai mu je zagaye na uku, watakila in mun samu sarari ma shigo da wannan magana.
No.
To masu kallon mu, a daidai nan zamu numfasa kaɗan. Idan mun da za mu shiga zagaye na ƙarshe inda za ku shigo cikin shirin domin wato kuma a yi shirin tare da ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Yanzu lokaci ne za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Barkamu da dawowa.
To, barkamu da dawowa. Yawa. To, ga ina jin muna da mai kira akan layi. Assalamu alaikum.
Yau sai an takaita, muna da ƙarancin
Eh, muna da ƙarancin lokaci, da Allah a takaita, a faɗi suna da inda ake kira da gudumawa a taƙaice.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da safiya.
To, barka ka dai.
Ina yi ma shugaba mai gida dan gwagwarmaya dan kishin ƙasa barka da zuwa wannan dandali.
To,
Kuma fatan Allah mai da shi gida lafiya tare da aboki aiki Malama Faiza Aliyu.
To, suna jinka, muna godiya ƙwarai da gaske.
Suna na Sanusi Lalan, na bugo waya daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To, masha Allah, ya Gusau?
To, na farko na ji maudu'in da aka tattauna game da matsalar tsaro da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin a magance su. Wato za mu iya cewa bako ya yi duk abin da ya kamata, Allah saka mai alkhairi. Sai dai ni kaina ina da korafi da nake so in isar ga shugabanni masu kula da wannan sashe na tsaro, idan suna jin mu ya kamata su yi abin da ya kamata. Dalili na ana shine su shugabannin da ake tura tun daga kwamishinoni misali na 'yan sanda da kuma su manyan jami'an tsaro na soja, ana samun cewa ba sa zuwa fagen yaƙin nan, ba sa zuwa fagen daga kan nan. A duk lokacin da aka kai su a wasu jihohi, ana zargi cewa suna komawa gidajen gwamnati suna zama domin su yi ma gwamnati harka ta siyasa, su ba ta gudunmuwa. Domin ba zai taɓa yiwa kai da aka tura a jami'in tsaro na kowa da kowa ba, ka ɗauki ɓangaranci ko kuma ka koma kana zama gidan gwamnati ko makamantan wannan. Wannan kuskure ne a tsari na shugabanci, domin an ɗauke ka ne domin kare rayuka da dukiya al'umma. Wajibi ne ka tsaya ka yi abin da ya kamata, da kai da na ƙasa gare ka su yi koyi da kai, domin dole sai kana tashi tsaye ana ganin kana tsawatawa, kana bibiya, ka tabbatar da na ƙasan ka sun yi abin da ya kamata ko ba su yi ba. Domin idan aka ce shugaba zai koma gida ya kwanta, su ma na ƙasar nan fa za su yi koyi da halayen nan nasa. Da wannan muke kira ga shugabannin tsaro manya su ji tsoron Allah, su daina haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin ba siyasa muhimmanci fiye da rayuwar 'yan adam. A halin da ake ciki yanzu muna fama da matsala ta tsaro, amma jami'an tsaro duk lokacin da ake taron siyasa nan ne za ka ga jami'an tsaro, sai ka ce kamar ma nan ne ake kirkiro su. Wannan kuskure ne. Ba mu hana a ba 'yan siyasa kariya ba.
To, Alhaji Sanusi Lala.
Duk kariyar da za a ba al'umma ba ta kai ga kariyar raya dukiya da rayuka al'umma ba, domin waɗanda ake shugabanta idan ba a kare rayuwarsu ba, to wannan ɗan siyasa shi kan shi ba zai iya samun ƙuri'un da ya kamata ya samu ba. Kiran ma'anan su jami'an tsaro su guji shiga harkar siyasa da kuma nuna cewa suna da buƙata ga sai sun tara abin duniya, domin
To, Allah ya sa sun ji, Malam Sanusi.
Domin ɓangaren siyasa nan ne ake samun abin da ake dogaro da kai, ma'ana ake amfani da kuɗaɗe ana alfahari, ana hawan motoci ko makamantan wannan.
To, muna godiya. A muna ya kamata mu ɗan takaita, Alhaji Sanusi.
Kira ga shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ƙara ɗaura ɗamara, domin ya ce zai kawo ƙarshen wannan ta'addanci 1 ga watan sabuwar shekara. To, idan wannan bai kasance ba, za mu iya cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari bai yi abin da ya kamata a ɓangaren
To, muna godiya, Sanusi.
Tabbatar da jam'iyyar APC kuma shugaban kasa Muhammadu
Sanusi Lalan, ina jin zamu katse ka saboda yanayin lokaci, ba mu da isasshen lokaci. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, to bismillah. Eh, lafiya ƙalau.
Ina kwana kai, na gajiya.
To, alhamdulillah.
A da farko tukuna ina yi wa babban bako maraba da zuwa, da kai Umar da ita Fa'isa.
To, masha Allah.
Wato babban bako ya gama yin sharhi, kawai abin da zan ƙara kuma abin da zan ce shine
Alhaji Haruna Ningine, to bismillah, kwana biyu.
Mu a Najeriya ba gwamnati muke da ita ba. Abin da muke da shi shine wani gungu na wasu mutane da suke juya ƙasar bisa sarransu. Domin shi mulki abu ne na hakki da yake kanka a matsayin ka na shugaba wanda ya wajabta kuma ka sauke shi. To amma a Najeriya abin da aka ɗauki mulki shine wani abu ne wanda za mu haɗu da ni da wasu mutane wanda muka tara kuɗi muka karɓi mulkin ko muka saye shi, za mu zauna mu kasafta abin da muke so a ƙasa, mu yi abin da muke so. Wannan shine abin da ake a Najeriya. Amma batun mulki a Najeriya, talaka ya koma ga Allah kawai, watakila ya samu lahira, amma a duniya dai kan ya rasa wannan. Ko ina ka je, wannan shine shaidar da aka yi wa Najeriya, shine shaidar da aka yi wa shugabannin Najeriya, ita ce kuma shaidar da ake bin 'ya'yan Najeriya yadda in sun je ko da ƙasashen waje ne ake musu kallon hadirin kaji, ake musu kallon sakainar kashi. Duk wani abu ne rashin shugabanci ne. So ba mu da shugabanci, mu yi addu'a Allah ya kawo mana shugabanni na gari masu kishin ƙasa irin wanda suka tafi suka bar mu. Kai ko da rabin su ne ma, wannan shine kawai abin da talaka zai koma. Amma duk wani abu tunanin wai a gyara a wannan yanayi na Najeriya a yanzu, gaskiya lokaci ya ƙure. Tashi lafiya.
To.
To muna godiya Allah Haruna Ningi da wannan gudumawa. To mun gode da wannan takaita. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suna magana da Kwamar Shehu Kawu Tarau ne daga karamar hukumar Mubi, Adamawa State.
To Comrade, barka da shigowa.
Awa. Bayanan dai lallai bako ya yi magana, bayanai mai kyau wanda mai da gaskiya. Amma ni abin da yake ban mamaki da 'yan Najeriya. Gaskiya mu talakawa ma akwai matsala.
To wace iri?
Allah subhanahu wa ta'ala yake duk wanda kaga ya baku shugaba, ya baku shugaba daidai da halayen ku.
Haka ne.
Ɗaya zage-zagen nan bayi da amfani, mu tsaya mu haɗu mu roƙi Allah da Kirista da musulmai duk su haɗu su roƙi Allah.
Haka ne.
Allah ba a gaban na su kuma wayannan Allah sa su gyara. Ba tsayawa za mu yi kace na ce kace na ce ba. Shi Allah ya albarkaci wannan ƙasar da albarka mai sosai, duk ma'adanan da ka sani da mining da nauyi, duk abin da ka sani Allah ya ba mu. Ya ba mu ilimi, ya ba mu dukkan addini ne na western education ne, duk wani abu da ka sani Allah ya ba mu.
Haka ne.
Ya kamata mu yi amfani da hankalayen mu.
Gaskiya ne.
Buhari nan, kar mutane su manta fa, mun tsaya har da kuɗaɗen mu mun yi shi. In baka ce baba ba, wallahi sai an fasa ma biyar da mota. Wannan mun yi, an yi mana. Don haka yanzu ta nan bai da amfani. Mu tsaya mun su mu roƙi Allah ubangijin Allah ya bamu wannan shugabanni.
To Allahumma amin. Comrade, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka. Bari mu je ga kira na gaba saboda yau mun ɗauki matakai. Ya, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kamar layin
To ina jin layin ya katse, bari mu koma ga wata lambar. Wa alaikum salam.
Assalamu rahmatullah.
To wa alaikum salam.
Umar Gombe da Malama Fa'iza da ɗan gwagwarmaya Malam Aliyu Shamaki, ina muku barka da safiya.
To barka ka dai, barka da shigowa.
Mai magana Alhaji Abubakar ɗan Hausa na jihar State Akwanta Gora.
To ɗan Hausa, barka da shigowa.
To alhamdulillah, Umar Gombe, ba za mu gaji da faɗi ba, ka san yau fahimtar mutane ta zama da daban. Kamar cewa gada ka ta'allaka abu akan mai mulki. To shi mulki ko da za ka zo akwai zimma abin da ya kamata ka yi ma al'umma waɗanda za su zaɓe ka, walau gaskiya ka faɗa walau aka san haka. Sannan kuma yana da kyau duk abin da ka ɗauka a rayuwarka, idan alkhairi ne, Allah na iya taimakon ka cika wa mutane shi. Idan ma haka sai haka ne, kana aiwatar da shi. Yanzu kamar irin harin da aka kawo a Niger, Umar Gombe, ina so idan za ku koma baya, mun faɗi ranar da mutanen da suka fito daga Dogon Dawa. Dogon Dawa ga Amurka nawa government take, ba waccan ta Kaduna ba, da goye da kayayyaki sun nufato waɗanga wurare, sun biyo Kuligi, sun biyo Unguwar Mai Jirgi, duk muna lissafin waɗanga wurare. Shin idan wai wanda ke cewa wai yana da kyau a taimaka ma gwamnati ko jami'an tsaro da bayanai na sirri, don girman Allah, idan dai ba za ka kamo ka ba su ba, a ce wani ne ya kamo ya ba mu, kai kuma a kashe ka, ba za abin da za a yi wanda ya wuce haka ba. Amma ya kai dai abin da gwamnati ta zaba, duk da ma har yanzu ban ji ta Allah wadda duk wanga rashin da aka yi ba, don ma shi bayan Allah wadda nata akwai wuri, don ba ko ina ne take yin shi ba. Amma a ga mamaki kamar a Najeriya wani ya buɗe baki ya ce wai ko muna da ƙarancin jami'an tsaro, na ɗauke shi wannan bai san komai ba. Yau Umar Gombe, kamar ina ganin an yi zaɓe jihohi kamar ɗaya guda biyu, ba inda ba a kai jami'an tsaro sama da 30,000 ba. Shin ina zuwa a Katsina da Niger da Kaduna da Zamfara da Sokoto da Kebbi, guda nawa aka kawo? To wanga abin in ka kula, wanga abin mu muka ɗauki, muka yi kirari, muka daka mu kan mu yuka.
To ai dan Hausa, bambancin shine wannan zaɓe kwana ɗaya biyu ne ake kai su su dawo. Kana maganar Niger ko Katsina kuma girkewa za a
Yanzu Umar Gombe, wani abin mamaki wanda nake so babban bako ya mai sharhi a kan shi. Wajen Allah don Annabi, ina ne yan ta'adda ke samun jirgi da suke yawo da shi har za a ce ba za ka iya ta'allaka laifi da gwamnati mai mulki ba? A ce helicopter na yawo akan barayi in an kwan shanun mutane, kada a kwanta masu inda ya ga duhu zai saki bakwa. Abin da mu wuce cikin wanga bala'i, shin wace ƙasa ce da wani an yi magana ana cewa duk ƙasar duniya babu tsaro, mun yarda. Wace ƙasa ce aka samu 'yan ta'adda suna da jirgi da suke iya gabatar da wanga abubuwa akan al'ummar su, ka a ce ba za a ce ga laifin mai mulki ba? Sannan ina mamakin 'yan majalisa,
Umar, muna da mintuna 8 a cikin shirin.
Ka fahimci tambayar kuwa?
Shugaban kasa, shin laifin da za su shuke shi akan shi ya wanke masa laifin ne? Ko wannan magana sun mance ta ne?
To ɗan Hausa, muna godiya, zai amsa wannan tambaya insha Allah. Ina jin za mu amsa wayar ƙarshe saboda yawa to Shikenan, ba mu da isasshen lokaci.
Mai kira na da minti 1, muna da mintuna 7 gaba ɗaya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello. To wannan ma ya tafi. Ga kira na ƙarshe. Hello.
Hello, salamu alaikum. Umar Gombe, barka da safiya.
To barka ka dai.
Kai da abokin aikinka da gogar ɗan jarida.
Na.
Barkan ku da wannan lokaci.
To muna maka barka da shigowa.
To Aliyu Shamaki, kullum mana addu'a Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka, saboda ƙoƙari da jajircewa da kake wurin kamanta adalci, wurin fashin baki. Mun ji daɗi wurin wannan fashin baki da kai, irin wannan tsayawa da kai tsayin da ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. Muna addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka Aliyu Shamaki.
To Allahumma amin. A faɗaɗa, kana da minti 1.
A gurguje. Ka ci sakan 30.
Kana da minti 1 yanzu. Yawa a Fa'iza ta ce ka ci 30.
Sauran ka sakan 30.
Umar Gombe, a gurguje zan kalla al'amarin tsaro ne.
To minti 1 da Allah.
A tsakani da Allah mun ƙara faɗi, muna kan faɗi, dole zuciyarmu ya yanka zafi wani lokaci har wani su ga kamar muna da kausasan kalamai. Umar Gombe, ba wani duk duniya, ba wani shugaba in dai ya kai shugaba da zai tsaya yana kallo ana cutar da al'ummar shi, al'ummar suna shiga cikin bala'i. Umar Gombe, ɗazu ina ji a Taraba mutanen gida ɗaya an sace mutum uku, sun ba da miliyan, an ce su ba da miliyan 100, sun ba da miliyan 60, kuma sun ba da kuɗin an kashe su. Abin da ke faruwa za a jiwa abin nan gwari a jihar Kaduna, ka duba wani abin da aka yi mai ciki a Niger. Umar Gombe, kana da uwa, kana da yaya, kana da mata, ya dan adam zai ci in matanka aka yi ma, ko mahaifinka ko mahaifiyanka ko yar da ka haifa? Shugaban kasa yana gani jami'an tsaron nan sun gaza, sun kasa, ko ya iya sauya ya ɗauki mataki, ko mu ƙoƙarin da suke mu ba mu gani ba, saboda abin da ake mu muna gani kullum abubuwa gaba yake karawa, abubuwa sun lalace. Shugaban kasa ya kasa, ya gaza, muna faɗin ya gaza, wani suna gani kamar kiyayya ne. Ba wani kiyayya, wallahi da shugaban kasa ya yi abin da ya kamata, mu da farko ba su yabarsa. Pantami ma ya gaza, ya kasa, kullum abin nan da waya ake yi A kira waya a kan kuɗin nan.
Muna da mintuna 5.
A faɗaɗa, muna godiya ƙwarai da gaske.
Wani gwamna
Za mu naɗe tabarmar shirin saboda
ina kira ga 'yan Najeriya, gwamnatin nan ba za ta iya mutane komi ba, mu koma ga Allah. Gwamnatin nan sun yaudari al'umma, sun gaza, sun kasa.
Umar, muna da mintuna 5 kacal a cikin shirin.
Da fatan Allah mai da bako gida lafiya.
To, Allahumma amin.
Allah ya ba mu shugabanni wa'anda suka fi wannan alkhairi.
Allahumma amin.
Awon abu fada daga birnin Zaria, na gode.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske da waɗannan kiraye-kiraye. To Aliyu Shamaki, ka ji kiraye-kirayen da ake ta yi. An ce ka tsage gaskiya.
'Yan Najeriya, mun ji kira daga Sokoto, daga Gusau, muka je Bauchi, muka je Adamawa, muka dawo Neja, muka je Kaduna.
Haka ne tabbas.
Su waɗanda aka yi magana duk sun ji waɗannan, Allah sa kuma sun ji. Illa iyaka abinda nake faɗa shine ban yadda cewan a 'yan tada ƙayar baya sun fi tsaron ƙasar Najeriya ba. Ban yadda kuma cewar ba mu da kayan aikin da zai yaƙi waɗannan mutanen.
To ina matsalar take?
Shine matsalar ana so da ba a so gwamnati ta tsaya tsayin daka ta sauke nauyin da ke hakkin kanta. Jami'an tsaro kullum kalaman 'yan jarida shine kada su yarda santsin siyasa ya kwashe su zama 'yan siyasa. Su masu tsaron ƙasa ne. In mutum ya gama tenuwarsa zai sauka ya ba su dama su ci gaba da kayansu. Da haka tsaron da ake ba wa siyasa da 'yan siyasa ya rinjayi tsaron da ake ba wa 'yan ƙasa da dukiyar ƙasa. Da haka abubuwan da yake faɗuwa da yake fitowa har aka dawo ake faɗa, ɗan Najeriya yake faɗan maganganu irin waɗannan yanzu da muka ji. Bai kamata muna da waɗannan abu guda biyu ya faru ba. Muna da gwamnati, muna da waɗannan jami'an tsaro. Na biyu shine idan jami'an tsaro ya san ƙarar bindiga, Ya san irin makaman da ake amfani da su. In har shi talakan ƙasa da ake bashi tsaro bai sani ba.
Bai sani ba.
Ya kai ga cewar yanzu jami'an tsaro fa ko kuma 'yan jaridu ku fara titsiye wa jagororin a tsaro suna ayyana abu. An ce an sai jirgi, to ba mu ji an yi awa 2 a gari kaza ba mu ji jirgi ba, me dalili? Ba mai ne? In an ce ba mai, gwamnati baki ba da kuɗi ba, sai a je a binciko an ba da kuɗin man ko an ba da gyaransa. Amma yanzu dan Najeriya fa tukun ya fara daina gamsuwa da cewa akwai jirgi. In an yi awa 2 daga yau, ya kamata duk wata kafar jaridar Najeriya ta ji duk da aka ce an yi operation na awa 1, to ta nemo shugaban rundunar soja na sama da rundunar 'yan sanda na sama, ina jirgin Najeriya ya kai awa guda
ta yi duka ta tsaye, ba a kai ɗauki ba.
Ya bai wa jama'a, saboda kar 'yan jarida su sha wahala, kar 'yan Najeriya su rinka karya ka'idar doka, a ji ba magana daga bakin mai ita. Saboda mu tabbata da gwamnati ta ce ta ce jirgi, jirgin an siye shi dan ado ko tashi, me ya hana shi tashi? Watakila suna da dalilansu. Tashin jirgi da baya yi, watakila akwai dalilai.
Amma mu ji dalilin.
Duk kafan Najeriya nan ta jarida ba ta yi wannan ba, to watakila ita ma ta fara karɓan
A'a, na goro. To Allah ya kyauta.
Lokaci ya mana halinsa.
To muna godiya da wannan gudunmawa.
Muna godiya sosai. To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin sharhin jaridun mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, inda a daidai nan zamu naɗe tabarman shirin, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 na safiya idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Malam Aliyu Shamaki, gogaggen dan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sai kuma ku da kuka bugu kuka ba da taku gudumawa, da wannan muke cewa mu kasance lafiya. Masu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.